Shin kun san dalilin da ya sa Adam A. Zango yake auri saki kuwa?
Ai ko a rowa wata tafi wata. Kare ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Fitaccen jarumin nan na dandalin shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Adam A. Zango, wanda aka fi sani da Prince Zango, ya bayyana dalilin da ya sa yake yawan auren mata kuma daga bisani ya rabu da su. Jarumin ya bayyana cewa ba wai baya iya zama da mace ba ne, sai dai ba zan iya faɗa muku abin da ya haɗa ni da matata ta farko muka rabu da ita ba, da kuma matata ta biyu da kuma matata ta uku. Allah yana haɗa mace da namiji. Allah ya halicci mata domin su kasance ni'ima a gare mu mu maza, don mu Allah ya halicce su. Adam ya kuma bayyana cewa Allah ya riga da ya tsara wa mutum ƙaddararsa da abin da zai faru da shi tun kan a haife shi har zuwa ranar da zai amsa kiran mahaliccinsa. Ɗan wasan ya bayyana hakan ne a hirar da ya yi da shafin BBC Hausa, inda yake cewa Allah Ubangiji ya rubuta wa mutum abin da zai faru da shi tun daga farkon haihuwarsa har zuwa ranar mutuwarsa. Kuma wannan ƙaddara da Allah ya mun ita kaɗai ce ƙaddara ta, saboda ni Allah yana gani, Allah ya bani komai da na roƙe shi, amma ban da mace wanda nake zaman aure da ita. Sannan kuma ina so na gaya wa mutane wani abu cewa duk mutumin da ya kasance zai yi aure ya rabu da mace, ya ƙara yi kuma ya ƙara rabuwa da ita, to ya kamata su gane cewa wannan mutumin ba mazinaci ba ne.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Kare ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Saboda ni Adam A. Zango Allah ya bani duk duniya a cikin masana'antar Kannywood babu wanda mata ke so irina, in ji fitaccen jarumin Adam A. Zango. A wannan hirar ne jarumin ya yi sharhi akan rigimarsa da jarumi Ali Nuhu, inda ya bayyana cewa ya yi mamaki matuƙa gaya da ya sami sammacin kotu, wai an ce Ali Nuhu ne ya kai shi ƙara.
Da kasuwar ma. Ko da bai ji ba alabai ba da kasuwa ma. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata.